Ka faɗa ga waɗannan mushrikai na Larabawan Maka, Qurayshawa, kuma ka faɗa ga dukkanin kowa da kowa, kowa da kowa, da su ɗin da waninsu, har zuwa ran tashin alƙiyama. Ka faɗa ya Rasulullah, ka ce inna ma yuha ilayya, cewa dai ana min wahayi, yuha ilayya, ana yin wahayi zuwa gare ni, innama kadai cewa dai ana yin wahayi zuwa gare ni, annama ilahukum ilahun wahid, cewa abun bautarku abun bauta ne guda ɗaya. Ubangijinku, Allahnku, wanda za ku bauta, ilahun, abun bauta ne, wahidun, guda ɗaya, ba a yi wa kowa bauta sai shi. Fa hal antum muslimun? Shin ku ba za ku miƙa wuya zuwa hakan ba? Ba za ku jawo zuwa hakan ba? Ba za ku sallama zuwa hakan ba? Domin musulmi shi ma'ana wanda ya miƙa wuya. Ba za ku miƙa wuya ku musulunta, ku jawo zuwa wannan abin da ya kira ku ba, cewa kan ku bauta wa kowa sai Allah shi kaɗai? Wannan fahal antum tambaya ce, amma ma'anar tambayar tambaya ce da ake nufin umarni. Fahal antum, ba za ku miƙa wuya, ma'ana fa aslimu, ku miƙa wuya. Lalle ku miƙa wuya akan wannan kira da ne muku, ku jawo akan wannan, ku miƙa wuya kawai. Dama ka san dukkanin hatta a yaranmu ana yi mutum tambaya, umarni ake bashi. Ba za ka zo ba ne? Ma'ana ka zo ake nufi. Fa in tawallaw, idan suka ba da baya, suka bijire ga barin wannan kira da kai musu, su bauta wa Allah shi kaɗai. Faƙul, to ka ce da su, azantukum ala sawa, na shelantar muku gaskiya ala sawa, a bai ɗaya. Bana na shelantar muku wannan bayani ala sawa, wato a bisa abu guda ɗaya, a bisa abu guda ɗaya, a bisa abu guda ɗaya wanda yake tsakanin ni da ku. Ko kuma ala sawa shine akan bai ɗaya, ban keɓance wani na ba wani ba. Wannan kalmar faƙul azantukum ala sawa, malamai suna ba ta fassara guda biyu. Fassara ta farko, Allah ce ka ce in sun juya baya, ka ce azantukum, na shelantar muku, na shelantar muku bayani, na yi bayani a bayyane, ala sawa, akan bai ɗaya, yanda kowa na sanar da shi, ban keɓanci kira nan da wani ba ban da wani. Shine akan kowa da kowa. Kira ne wanda ne shi akan kowa a bayyane, kuma kowa ya ji. Babu wanda za a ce an faɗa wannan ba a faɗa wannan ba, ko an ɓoye wannan kiran ba a bayyana shi ga wani ba. Wannan shine ma'ana ta farko. Ma'ana ta biyu, azantukum ala sawa, na shelantar da ku akan abin da abu guda ɗaya wanda yake tsakanin ni da ku, shine yaƙi. Mana wannan shelantarwa ce ta cewa to lalle yaƙi zai gudana tsakanin ni da ku, ban ɓoye muku ba. In dai ba za ku bi wannan kalmar ba, to yaƙi ko zai gudana tsakanin ni da ku, ba zan ɓoye muku ba. Wannan usulubin fa'azantukum ala sawa shine kamar da Allah ya ce, wa imma takhafanna min qaumin khiyanatan fanbidh ilayhim ala sawa. Wannan ala sawa din, wato akan dai, akan wato bai ɗaya ko kuma akan abu guda, alama ce ta shelantar da yaƙi. Ma'ana na gaya muku cewa wannan abu in ku ba, to lalle akwai yaƙi tsakanin da ku, kuma na bayyana, na shelantar muku, ban ɓoye muku. Ma'ana yanda kuke yaƙata, to ni ma kuma zan yaƙe ku akan wannan. Kuna yaƙata akan ba zan bauta wa Allah shi kaɗai ba, ni ma ko zan yaƙe ku akan kuna bauta wani tare da Allah. Kuma na Yi shi a kumbiya kumbiya ba. Wa in adari, kuma ni ban sani ba, in ji manzon Allah. Ka ce ban sani ba. Aqribun am ba'idun ma tu'aduna. Ma tu'aduna, abin da ake muku alƙawari na azaba, a kusa yake ko a nesa yake, ban sani ba. Yana iya zo muku a kusa, ina iya zo muku a nesa, ban sani ba. Kuma daman haka al'adar Allah take, duk manzannin Allah, babu wani manzo da Allah ce shi ka kirawo su shekara kaza, lokaci kaza, in musu ba kan sanar za a halakar da su. Idan ka karanta tarihin manzannin Allah, musamman kisas na zuwa cikin Alkur'ani, za ka samu kan cewa haka Allah yake al'amarinsa. Hatta su kansu annabawa ɗin da manzanni, Allah yana ɓoye musu wato sakamako. Kawai abin da ake nema kai dai kai. Kuma abin da ake amana wannan tarbiyya don a ɗora mu akan wannan. Ma'ana ka ce kai yau ka yi daidai, gobe za ka sakamakon daidai, ko kuma yau ka yi abu kana so ka sakamako gobe, wannan ba naka ba ne, na Allah ne. Kai dai aikin kawai ka yi. Yace shi ce ban sani ba, ni dai an ce na isa muku da sako, kuma saƙon da aka ce isa muku, an ce min idan ba ku ba, to Allah ba zai baku ba, Allah zai yi muku azaba. To amma yaushe azaba za ta zo? To wannan ban sani ba. Ka duba kissar Annabi Musa da Fir'auna. Kaga Annabi Musa yana ta addu'a, yana ta addu'a, yana ta addu'a, bai sani ba. Sai wani lokaci kawai Allah ya masa wahayi. Wa auhayna ila Musa an isri bi ibadi. Aka ce Allah masa ce, ya Musa, a daren yau ka fita da bayina. Sai a nisri bi ibadi. Kuma idan ka za shi fita din, kuma ga hanyar da za ka bi, hanya kaza za ka bi. Kuma idan ka bi wannan hanyar, Fir'auna zai biyo. Wannan shi ne abin da aka ba masa. Ka bi hanya kaza da daddare, kuma ka bi hanya kaza. In ka bi hanya kaza ɗin nan, kuma Fir'auna zai biyo, za a biyo ku, innakum muttaba'un. Wannan shi ne saƙon. Kuma a wannan fitar da aka ce za su yi, Allah ya masa alƙawari zai tseratar da shi. Aga da ya fita din, Fir'auna kuma ya biyo su, ya biyo shi. Shi ya san za a biyo shi, amma su ba sani ba. Amma shi ma bai san cewa in ya biyo shi din kogi ne zai dare za, duk bai sani ba. Bai sani ba. Sai da ya zo wajen. Sannan Allah ya ce to, ka ɗauki sandanka, ka doki wannan kogi. Sannan ya doka, sannan aka ce ya wuce, ya wuce. Da ya wuce, ya fita. Fir'auna shi ma sai ya shigo, zai shigo. Sai tsoron kada ya shigo, itar da su ko? Sai ɗau sandan zai buga, ka ce, a, kar ka buga. Ka bari haka. Kawai kai kar ka buga, ka bari ya shigo kawai. Sai da ya shigo, sai kogi ya haka. Ai Allah ke. Ashe a lokaci ne. Haka nan mun karanta kisa annabi Lutu ko? Lokacin da mala'iku suka zo masa, lokacin da ya gansu, si a bihim ko? Si a bihim wa zaqa bihim zar'a wa qala hadha yawmun asib. Sai damuwa, bai san lokacin halakar da su ne ya zo ba, bai sani ba, bai ma san mala'iku ba ne ba. Kuma ki ike damuwa, ake nema wane zai taimake shi? Law anna li bikum quwwatan aw awi ila rukunin shadid. Shi bai san halakar da su aka zo yi ba, bai sani ba. Shi ne aka ce, aka ce ya ƙyale su. Aw inna maw'iduhum as-subh. Ai alƙawarin su da sallah asuba za a halakar da su. Shi kuma shi har sai an kai asuba, alaysa subhu bi qarib. Haka bai sani ba. To haka, to wannan shine ma'ana, haka lamarin Allah yake. Haka lamarin Allah yake. To kaga nan shine da manzala ya ce, wa in adari aqribun am ba'idun ma tu'aduna. Ba ku sani ba. Shi yasa da Allah ya tashi, da Allah ya tashi fara nuna musu azabtar da su din, sai aka ce su fito su tare ayarin Abi Sufyan.
Ashe kuma Allah ya kaddara ba ayari za a tare ba, uwar yaƙi za a dosa. Ko? Uwar yaƙi za a dosa. Suka fito ɗin, ayari ya tafi, sai ga uwar yaƙi ko? Idza antum bil udwati dunya wa hum bil udwati quswa wa rakabu asfala minkum walau tawa'adtum lakhtalaftum fil mi'ad walakin yaqdi Allahu amran kana maf'ula liyahlika man halaka an bayyinatin wa yahya man hayya an bayyinah. Allah kenan. Allah ya ce ku kuka tawana, su kuma suka taho, a ga kuma ayari, ayari ya bi. Allah ce walau tawa'adtum, an ce ku fito ku tare ayari, da alƙawari aka yi, kuka yi alƙawari su fito yaƙi ko lakhtalaftum fil mi'adi, da kun yi saɓani, in ma su suke fitowa, in ma ku ki fitowa. Amma sai Allah ce a'a, ku fito ku tari abin nan, ga dukiya nan an to da ita, dukiyar ku da aka ƙwace muku a Makka, aka yi muku kaza, ku zo ku yi ramuwa. Kuka fito za ku tare dukiya, babu yaƙi. Su kuma ka ce kai ga dukiyar ku can za a tare ku, ku yi uwar yaƙi ku kare dukiya, sai suka tawo don kare dukiya. Allah ya ce dama abin da Allah yake shi so kenan. Allah ce walau tawa'adtum lakhtalaftum fil mi'adi walakin yaqdi Allahu amran kana maf'ula liyahlika man halaka an bayyinatin wa yahya man hayya an bayyinah. Idh yurikahum Allah, kuma da aka zo din aka ce ayari ya gudu, ga uwar yaƙi ta taho, za a koma a ji a shiri ne. Allah ce idh yurikahum Allah fi manamika qalila. Da kai bacci sai Allah ya nuna kan cewa ai yan kaɗan ne. Walau arakahum kathiran lafashiltum wa latanaza'tum fil amri walakin Allah sallam. Sai kuka yi bacci, sai ce ai ayar ma yan kaɗan ne ma a bacci. To ai za mu iya gaba da su. Nan ko sun ninka ku har su uku. Kuma da aka zo, to ana zuwa kuma yaƙin sai a yaya? Ana kuma zuwa yaƙin kuma ku kuna ganin su ‘yan kaɗan, suna ganin ku ‘yan kaɗan. Wa idh yurikumuhum idh iltaqaytum fi a'yunikum qalilan wa yuqallilukum fi a'yunihim liyaqdi Allahu amran kana maf'ula wa ila Allahi turja'ul umur. To lamarin Allah kenan. To haka Allah yake. Kaga ashe to shi ma kaga inda wancan ya kasance na Fir'auna ɗin nan, daki daki Allah ya yi al'amarinsa, su ma haka Allah yake al'amarinsa daki daki. Amma yaya abu za su kasance, Allah ne ya sani. Wa in adari la shi na ga cewa aqaribun am ba'idun ma tu'adun. Innahu ya'lamu al-jahra min al-qawl. Hakika Allah ya san abin da ya'lamu al-jahra, abin da aka bayyana shi na zance. Duk wani zance da aka yi a bayyane Allah ya sani. Wa ya'lamu ma taktumuna, kuma ya san abin da kuke ɓoyewa. In kun bayyana ya sani, in kun ɓoye ya sani. Duk ɗaya ne a wajen Allah. Wa in adari, Allah ce kuma wa in, kuma ma adari, ban sani ba. Allah ce da Allah ce baka sani ba. La'allahu fitnatun lakum. Kuma la'alla mai yiwa wannan jinkirin da ake muku har yanzu ba a kama ku ba. To la'allahu fitnatun lakum. Mai yiwa wannan jinkirin ya zama wata jarrabawa ce gare ku. Allah ya jarraba ku ne ga yaya za ku yi. Yaya za ku yi. Wa mata'un ilahi, da kuma wani jin daɗi ɗan kaɗan zuwa wani lokaci da aka yi muku. Dan Allah ya jarrabe ku, ku dinga cewa a to da to me yasa ba a yi ba? In annabin Allah ne, to a gashi nan a azabtar da mu ɗin mana. In kaza ne, ai mana kaza ne. Kuma gashi an ce kuma har yanzu ba mu ga komai ba. To fitnatun lakum, fitina ce gare ku. Da kuma ɗan jin daɗi da Allah yake so ku kai wani lokaci ku ɗan ji daɗin ku na duniya kafin Allah ya kama ku. Qala rabbi hukum bil haqq. Qul, ka faɗa ya Rasulullah, kuma annabi ya faɗa shi, rabbi ya Ubangiji, uhkum bil haqq. Allah kai hukunci bil haqqi da gaskiya. Mana Allah kai hukunci tsakanin ni da su da gaskiya. Wa rabbuna rahman, Ubangiji mu shine Allah mai jin kai, abu siffatawa da jin kai, almusta'anu, abin wanda abin neman taimako, alama tasifuna, akan abin da kuke siffanta Allah zuwa gare shi. Allah gane da mu. Bismillahir rahmanir rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد.
قل إنما يوحى
ما توعدون.
وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون.
إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون.
إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون.
وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين.
وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين.
قال رب احكم بالحق.
قال رب احكم بالحق.
وربنا الرحمن المستعان.